Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahlan wa sahlan ayyuhal ikhwan. Barkanmu da wayewar garin Juma'a, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya leƙa gidan aljanna, sai ga wani mutum yana ninkaya, yana jujjuyawa a gidan aljanna cikin nishaɗi da walwala. Annabi rahama sai ya tambaya ya ce, wannan bawan Allah me ya aikata na alkhairi ya samu wannan tagomashin? Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunkuɗe, ya kankare wani abin cutarwa da mutane suke cin karo da shi tun yana raye a duniya. Shi yasa ya samu wannan tagomashin na arziki da falala da lada, ya tsinci kanshi a cikin gidan aljanna maɗaukakiya. Yan uwa masu girma, kan mu raina ƙanƙantar abin da zai cutar da al'umma a gefen hanya ko akan titi ko a cikin gida. Mu kasance masu tarayya a cikin lada domin mu samu wannan tagomashin. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya ba mu ikon aikata daidai, ya yarda da daidan mu, kuma ya tabbatar da daidan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.